Nasiha ce muke so mu gabatar zuwa ga wannan tsoho da ya shekara 100 yana yaɗa wannan aƙida ta shirka, ta kafirci a tsakanin musulmi. Wannan tsoho da ya shekara 100 yana yaɗa miyagun aƙidu na zagin Allah, miyagun aƙidu na suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miyagun aƙidu na rusa addinin musulunci tsawon shekara 100. Allah ya ba shi tsawon shekara 100, amma ga abin da ya salwantar da waɗannan shekaru a kai. Ya salwantar da waɗannan shekaru nasa guda 100 akan wannan hanya, akan wannan tafarki. Da haka za mu gabatar masa da nasiha shi wannan tsoho, kuma albishir ne za mu yi masa, ko Allah ta'ala zai amfane shi da wannan albishir ɗin da za mu yi masa. Albishir da muke maka, duk da waɗannan shekaru da ka ɗiba masu yawa kana ɓarna cikin addinin Allah, kana rusa addinin musulunci, kana yaɗa aƙidu na shirka, na kafirci, kana jagorancin yaɗa ɗariƙanci da shirka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da yawan waɗannan shekaru, ina maka albishir cewa wallahi tallahi har yanzu baka makara ba, baka makara ba wajen tuba zuwa ga Allah, baka makara ba idan ka koma ka yi nadama yanzu Allah ya karɓe ka. Wallahi tallahi duk wannan shekarun da ka ɗiba kana wannan ɓarnar, amma Allah cikin rahamarsa, Allah cikin gafararsa, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Matuƙar wato mutum bai kai gargara ba, malam yughargir, matuƙar mutum bai riga ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa an fara zarar ransa ba, in dai ya tuba to Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa. Matuƙar bai ido biyu da mala'ikan mutuwa ba kuma rana bata fito ta yamma ba. Malam tatlu shamsu min maghribiha wa malam yughargir. Allah ta'ala yana karɓar tuban bawansa matuƙar mala'ikun mutuwa ba su zo karɓar ransa ba, sannan rana ba ta koma tana wato hudowa ta inda take faɗuwa ba. To da haka muna maka albishir ya kai wannan tsoho, muna maka albishir cewa wallahi tallahi har yanzu ƙofar tuba a buɗe take. Har yanzu kana da damar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da gyara ayyuka. Har yanzu kana da damar ka koma ga Allah kuma Allah ya karɓe ka. Lallai Allah da rahama yake, Allah da jin ƙai yake. Duk wannan ɓarnar da kai tsawon shekara 100 a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yau idan ka koma ga Allah ka tuba, wallahi Allah zai karɓe ka kuma ya gafarta maka. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Shi musulunci yana shafe duk wani abu da yake gabaninsa. Wallahi yau da za ka rungumi addinin musulunci, ka watsar da waɗannan aƙidu na shirka, na kafirci, na wannan addini na Tijjaniya, ka rungumi addinin musulunci, ka koma kai imani da Allah da manzansa, wallahi Allah zai gafarta maka. Ine maka alƙawari. Allah ne ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki. Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Zaka samu Allah mai gafara, mai jin ƙai. Allah zai gafarta maka. Allah zai gafarta maka. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Ina fata muna fahimta. Wato Allah ya wajabta wa kansa duk lokacin da masu kuskure suka tuba, masu zunubi suka tuba, masu shirka suka tuba, masu kafirci suka tuba, to ƙofar tuba a buɗe take.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don waɗanda suka yi laifi da daddare su zo su tuba. Sannan Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare waɗanda suka yi wa Allah laifi da rana su tuba. Da haka ƙofar tuba a buɗe take. Wannan tsoho, ina fatan wannan saƙo namu ya isa zuwa ga kunnensa cewa ƙofar tuba a buɗe take, har yanzu baka makara ba. Duk da ka yaɗa waɗannan aƙidu na shirka na kafirci, ka yaɗa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, bari mu ɗan tuna maka wani ɓangare na miyagun aƙidu da kake jagoranci, ko Allah zai sa ka ƙyamaci haɗuwa da Allah da waɗannan miyagun aƙidu, ka ƙyamaci haɗuwa da Allah, kai ma ka yi nadama. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq. Yau shekara 100, yau shekara 100 kana wannan ta'asa, shekara 100 Allah ya ara maka numfashi, shekara 100 kana numfashi ya sauka ya hau, ya sauka ya hau, shekara 100 Allah ya ara ma lokaci. To kada ka fada cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sharrun nas man tala umru wa sa'a amalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane mafiya sharri ranar gobe kiyama su ne mutanen da Allah ya ara musu lokaci, Allah ya ba su nisan kwana, sannan kuma Allah ya jarrabe su suka cika waɗannan shekaru nasu da waɗannan kwanaki da miyagun ayyuka da zunubai, kama wannan tsoho da muke magana da shi. Tsohon da ya kwashe waɗannan shekaru yana yaɗa waɗannan miyagun aƙidu. Bari mu tuna masa wasu daga cikin waɗannan aƙidu da ya yaɗa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A tsoho, kai ne ka yaɗa aƙidar cewa kowa Allah ne, komai Allah ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kake jagorancin wannan ɗariƙa da littattafanta suke cike maƙil da cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, duk abin da ka gani Allah ne, har suka kai ga cewa ubadul ausani wal asnami ma abadu illallah. Har aka kai ga cewa masu bautar gumaka da masu bautar duk wani abun bauta koma bayan Allah, to Allah suke bauta a haƙiƙani, domin komai Allah ne, kowa Allah ne. Ka yaɗa wannan aƙida, ka yaɗa aƙidar cewa sifatullahi sifatul wali ko sifatul waliyyi sifatullah. Ka yaɗa aƙidar cewa wai siffofin Allah su ne siffofin waliyi, siffofin waliyi su ne siffofin Allah. Ka yaɗa aƙidar cewa akwai wani zikiri da aka saukar da wahayi zuwa ga wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan zikiri yana daidai da a sauke ƙur'ani har sau 600,000. Kai ne ka yaɗa musu cewa wato mallakiyan nabiyya yulqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqazatan la manaman. Kai ka yaɗa musu cewa wai Shehu Tijjani ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ido biyu ba a bacci ba, kuma wai daga hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ɗahiru, kai ne ka yaɗa wa 'yan Tijjaniya, ka yaɗa wa al'umma ɗariƙar Tijjaniya wacce take cewa ash-shayatinu wal jahimu wa darakatuha makhluqatun min ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka yaɗa aƙidar cewa wai da shaiɗanu da wutar jahannama Duka an halicce su ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka yaɗa aƙidan nan wacce Inyas ya rubuta a cikin tafsirin Safiriya tafsir, yake cewa Annabi Isa ɗa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin zai auri mahaifiyarsa Maryam gobe kiyama, manzon Allah zai aure ta a gidan aljanna. Don haka Isa ɗa ne gare shi, ɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da kuwa an haifi Isa ɗin kafin a ɗaura aure tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ita ce Maryam bintu Imran, mahaifinsa kuma shine Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahaifinsa, mahaifiyarsa kuma Maryam, kuma an same shi kafin a yi aure tsakaninsu. Kai ka yaɗa waɗannan aƙidu, kai ka yaɗa cewa duk wanda ya bauta wa Allah da niyyar Allah ya sa shi aljanna ko Allah ya tsare shi daga wutar jahannama, fa huwa mushrikun, wai mushriki ne. Jama'a, ina lasafta waɗannan aƙidu, zan dawo da baya kuma in karanto su daga gurbinsu. Wannan tsoho ɗan shekara 100 shi ya yaɗa wannan aƙida ta cewa ba'dul wahyi lam yanqati bi mauti rasulillah sallallahu alaihi wasallama, a shafi na 59 cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, cewa akwai wahayin da har yanzu bai yanke ba, Allah yana saukar da shi zuwa ga shehunnai da waliyai. Kai ne ka yaɗa aƙidar cewa akwai ilimin da Allah yake ba wa bayinsa kai tsaye ba ta hanyar shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ba. Akwai wani ilimi da Allah yake ba wa bayinsa kai tsaye ba tare da sun yi tsani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kai ne ka yaɗa miyagun aƙidu waɗanda ba za su lasabtu ba. To amma bari mu ɗan nuna ma wasu daga cikinsu, ko hakan zai taimaka maka wajen yin nadama da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin wallahi ba maganar wasa bace. Wallahi tallahi ka shekara 100 akan wannan aƙida ta shirka ta kafirci, amma kuma cikin rahamar Allah har yanzu baka makara ba, domin rana bata fito daga yamma ba, sannan kuma mala'ikan mutuwa bai sauka zai karɓi ruhinka ba. Da haka har yanzu baka makara ba. Wallahi tallahi in ka tuba ga Allah, Allah zai gafarta maka kuma Allah zai karɓe ka. Ba ma maka fatan ka mutu akan waɗannan miyagun aƙidu na zagin Allah da sukan manzan Allah. Wallahi ba ma maka.